Ake ciki ne game da batun kwangilan nan, har yanzu bai cewa komai ba ne?
Na je na yi bincike akan shugaban jam'iyya akan cewa har ina so sa mana hannu akan wannan kwangila sai mun haɗa shi da mace. Duk da shi kawai a tirsasa shi ya sa mana hannu.
Haɗa shi da mace kuma?
Bincike na yi akan haka.
Allah ya tsare ni. Ai in dai sai na yi kawalci zai sa mana hannu an haɗa shi da wata mace, wallahi sai dai na haƙura. Ba wani mutum a duniya dan zai taimake ni akan wata harka tawa da nake nema ko zan yi da ce sai na haɗa shi da mace zai mun, wallahi bai isa ba. Ga hanyoyi nan daban-daban da za ka gaya wa Allah a yi maka wannan abun, amma ba wai sai ka bi ta wannan hanyar ba. Gara mu je mu ɗau kuɗi da kanmu tun da nema muke yi, mu bayar a yi mana sauka Alkur'ani, a yi sadaka, a yi addu'a, in ya so kaga Allah sai ya ga zuciyar mu ya yi mana. Amma batun bin wannan abun kaga ka haramtacciyar hanya kenan ka bi domin neman halak, ai ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu a gwama su ba.
Haka ne, tunda kana ganin haka ɗin yafi, sai ya bi wannan hanyar ai.
Amir, ba wai ina ganin haka ya fi ba, ai haka ma ya fi. Kuma in Allah ya yarda ba za mu yi asara ba. Wannan kwangila za mu nema, za mu yi addu'a kuma Allah zai shige mana gaba. Za mu same ta da yardar Allah.
To shikenan sai mu yi hakan.
Yauwa, shi ne mafi sauƙi. Ni akwai wanda zan samu, mu samu 'yan almajirai mu ba su su yi mana sauka Alkur'ani, mu faɗi buƙatunmu Allah ya biya mana. Shi ne abin da ya dace.
To shikenan mu yi hakan. Dan gaskiya idan muka rasa wannan kwangila, mun yi babban hasara.
Insha Allah za a samu, amma mu gaya wa Allah ya fi.
To shikenan babu damuwa.
Shaɗaniyar amarya, shaɗaniyar amarya, shaɗaniyar amarya.
Malama, lafiya na ga kin taho gadan gadan za ki shiga gidan mutane? To ni ban san ki ba. Kuma mai gidan nan ya sa doka ya ce kar wanda ya bari ya dinga shiga masa gida.
Allah malam da ka san da nake da ita kuwa? Ke cewa ba zan shiga ba?
Ko ma yanda kike da ita ni dai ban taɓa ganin ki ba kuma ba kya cikin ƙawayen, saboda haka ba inda za ki.
Wallahi Allah ba ka san rasa aiki ba.
To in dai ku akan haka ne ba inda za ki shiga, na gaya miki, domin sanarwa Alaji. Duk buge-bugen wayar ki da za ki sai dai ba inda za ki shiga. Ba inda za ki, na gaya miki. Wannan ce wai ta dage wai sai ta shiga gidan da ba kalar ki kawai ki bace. Ko lafiya a
Wannan wani irin mai gadi tana ji a bakin gate ya tsaya yana duba mu.
Ke dai kina da abin dariya, ya kamata ki gane cewa duk wani bawa yana da iko akan aikinsa. Kin gane? Hakan kuma ya tabbatar miki da cewa yana abin da ya kamata akan aikinsa, kuma kar ki manta fa, bai fa taɓa ganin ki ba. Kin gane? Kwantar da hankali.
Gaskiya ya ɓata ne sura kaɗan imare shi.
Ki haƙuri, zo mu je, zo mu je, zo mu je.
Shaɗaniyar amarya, shaɗaniyar amarya, duniya bar tsoro, in ka bi ta kwai horo. Shaɗaniyar amarya, ki dinga jin tsoro, hannun ka mai sanda.
Ya kamata ki gane Amira, nan Najeriya ne. Kuma abin da nake son ki gane, zaman aure dole ne da mutuntawa. Da haka kamata ki gane. Kina bani mamaki. Ke dai ya kamata ki sauya, ki daina kilishi, yana kina bin titi. Dan gyara wannan wayar Allah ya sai ki shi. Kaya.
Ke, ban hana ki zuwa gidan nan ba?
Kamar ya ka hana ni zuwa gidan nan, ƙawata ce fa.
An so wata in wurin ƙawarki kika zo. Matata ce ai, kuma na haramta miki zuwa gidan nan.
Ban gane kan na sake zuwa gidanka ba. Daga tun kan ka aure ta fa tare ka samu kuma tare ka gamu.
Eh, na sani tun kan in aure ta tare na san ku, amma yanzu na aure ta kuma na ce ba na ƙaunar zamantakewa.
Gidanka ne kake da damar ka hana ni zuwa, amma alaƙa da ita baka saka hana ni ba.
Ke kuma na dawo kanki. Idan kina barin ire-iren wa'annan suna zuwa gidan aurenki, wallahi wallahi wata ran auren naki ma sai kin dame shi.
Kin san gani Safana. Safana, ni fito da ke. Ya kina mata aure, dubi shigar da kike. Bai kamata ba a ce kin tsaya a kan titi da wannan shigar.
Gurin sana'ata ce. Kai mamaki ne?
Kasuwanci. Yanzu yanzun nan fa na baki a gida.
Yanzu yanzun nan fitowa na kenan. Kuma yanzu na fara kasuwanci na ana. Bai kamata ka takura mun ba.
Kin ga Safina, dan Allah dan Annabi, ki yi haƙuri ki koma gida. Bai dace ba.
Ka ga malam, ka daina kwane-kwane. Idan ka gani ne ka kyasa, kawai mu je a buga a kwashe, dama abin da na fito yi kenan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ha ba Safina. Kin bani mamaki wallahi. Kin ci mutuncin aure, Safina.
Ni na fahimci ma wannan bawan Allah su kake ka ɓata min lokaci. Ka zo ka kashe min sana'ata. Mutane suna wucewa, kai ka zo baka yi abin da ya kawo ka ba. Ka ga tafiyata. Ka zo kana ɓata min lokaci.
Lafiya? Yashin nan, duk sanyin nan, ka ce za ka fita takalmi? Me ke faruwa?
Wannan yarinya ta cuce ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga abin da yake gaya maka kenan. Wannan yarinyar ma kenan ce. Babu abin da ba za ta iya ba.
Wai da ma ka san ta?
Na san ta. Ai wannan yarinyar da kake gani, babu abin da ba za ta iya ba. Saboda ina tunanin cewa ka kiyayi in ka ga yarinya ko a waje ne.
Haka ne.
To in dai ka ga ta da waya, babu abin da ba za ta aikata a kanka ba.
Na ga zahiri. Na ina cikin tashin hankali ba kuma yanzu ba duk duniya mutane sun fara gani sai waya ake mu, wasu sun gane ni ne, wasu ba su gane ni ne ba.
To akwai shawara.
To.
Wannan yarinya mai kuɗi ce.
To ai na fuskanta yar talaka ce fatek, dan yadda na fuskance ta ubanta saboda talauci tusa in yi sai dai gaji ta ce babu manyan kuɗi ce, na fuskanta.
Shi ne abin da yanzu abin da nake so da kai, kirawo ta.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Ta shiga?
Ina ba ta yi, ba ta shiga, ba ta shiga.
Inna lillahi.
Da na kira sai ta gutsire, da na kira sai ta gutsire. Yarinyar nan fa ta sabauta ni fa.
To yanzu abin da nake so da kai shi ne in ka bari in Allah ya kai mu gobe lafiya, sai ka kira ta.
To. To. Zan baka lambar ta kai ma. Sai ka kirawo ta, ka gaya mata ko nawa ne zan bayar akan ta goge wannan bidiyo da ta yi mu.
Wannan shi ne kawai mafita.
Kullum shi ne mafita.
To wannan abin da za a yi kenan.
Amma yarinyar nan ta yi min shiga sauri, kuma in mutunci na ya zube naka ya zube. Ka tuna fa abin da na ƙulla maka na alkhairi. Ka tuna abubuwan da kai min na sirri. Kai fa abokin cin mushi na ne. Ba zan taɓa ɓoye ma wuƙa ba.
Wannan shi ne abin da sani. Saboda haka insha Allah rabbi Allah zai mana maganin ta.
To Allah ya sa.
Ai makiran yarinya ce.
Wai kwana biyu mama tana shigowa gidan nan kuwa? Ni gaba ɗaya bana ganin motsinta.
Gaskiya Allah mu ma dai gaskiya shiru kwana biyu.
To ai ya kamata a dinga tuntuɓar mutane idan an ga ba sa shigowa ko? A dinga jin lafiya ko ba lafiya ba.
Na kira wayan ta baya shiga.
Eh to. Da wannan nan wannan ka santa in ta je ta buga kanta sai ta je ta yi ta bacci. Ta yi ma tana can ta shiga wani wajen tana bacci.
Ni dai jiya na ganta a WhatsApp ma har mun ma yi magana da ita.
Wannan wace yarinya ce?
Oga ake lafiya na ga yanayin gari ya sauya. Me ke faruwa?
Ai kullum sai ta shigo.
Ina wani confused akan yarinyar nan. Tana zuwa kullum wajen nan amma ban santa ba.
Amma kullum yarinyar nan sai ta shigo. Jiyan nan ma sai da na ga ta shigo.
Ina so in baku wani aiki dan Allah. Wannan yarinyar ina so duk yanda za a gano min a wanne clique take zama.
Insha Allah sa, ka ɗauka ma wannan an gama shi.
Idan kuma hakan ya faru, Zan yi biya mai tsoka. Domin wannan babban deal ne.
Haba boss, ai faɗa naka cikawa kuma tamu.
Na gode.
Haba uba. Tun ɗazu sai wani magana kake kun damun da magana. Kuna karya min caji, ga shi har yanzu ba a kawo mana komai ba, me amfanin wannan zama?
Lallan Fina, yanzu kika zo da lissafi. Tun da abin da nake so na yi kenan. Ko ga baka san in ba cajin nan fa lissafin nan shiru ne, kuma ita ma yarinyar nan fa ba lallai ba ne ta samu, he mun ɗau caji.
Fina, karki damu, yanzu za a yi oda, ai na sa a kawo kaya. Karki damu, yanzu nan za a kawo kaya insha Allah.
Godiya muke, boss.
Ba dama, kai ka sani cajin yana ƙara mana karsashi a jikin. In ba caji ya za mu yi da rayuwarmu?
Gaskiya ne, a dai dinga yi ana yin sallah.
Duniya bar tsoro, in ka bi ta kwai horo. Shaɗaniyar amarya, ki dinga jin tsoro. Hannun ka mai sanda, nake miki ki gane. In kiki ji
Waye ne? Safen nan da ranar nan. Barka dai. Ranka daɗe, na ga yanzu ka fita kuma na ga ka dawo lafiya kuwa?
Da Allah tambaye ka. Wato Hajiya tana ciki ko kuma ta fita ne?
Ai ranka ya daɗe, tun da garin Allah ya waye babu inda na ɗara. Ina wajen nan. Ba wanda ya fita daga Alhaji sai kai, kuma da ka shigo kuma baka jima da fita ba yanzu ka dawo. Sai dai na san na ɗan ɗara daga nan wajen na je bayi. Saboda ciki na ne yake ɗan abin nan, na je bayi dai. Amma Hajiya da ita ban ga fitar ta ba.
To shikenan. Ni zan koma.
Dan ranka ya daɗe, lafiya kuwa?
A'a, babu lafiya.
Kuma har za ka koma ba za ka ƙarasa cikin ba?
Ba sai na shiga ciki ba, ba matsala.
Shikenan, sauka lafiya. Sauka lafiya.
Shaiɗaniyar amarya.
Reza, abin da yasa na ce miki mu zo nan mu zauna. Mai gida ne ya kira ni, ya ce in faɗa miki cewa ki fita daga harkar shugaban jam'iyya saboda kin fi kowa sanin abin da yake tare tsakaninsu.
Fita daga harkar shugaban jam'iyya? Shi ma fa da kake gani da mai gidan naka da kuma shugaban jam'iyya da kake gani suke alaka tare. Kowa kasuwar bukatarsa ce. Kuma ni ma alaka ta da shugaban jam'iyya kasuwar buƙata ta ce. Ta ya za a yi na shiga kasuwa ban ci kasuwar ba za a ce min na fita? Kaga ai abin da ba zai yi ba, abin da nake son ka gane kenan.
Reza, ya gaga ne fa, yanzu ni ina faɗa kina faɗa? Eh, lallai wuyanki ya isa yanka. To bari in faɗa miki. Duk inda kika ga malami ya fi ɗalibi, don haka ni gaba nake da ke. Kin fi kowa sani na, kin fi kowa sanin yadda nake, zan iya aikata komai idan raina ya ɓaci.
Ba wai haka nake nufi ba. Ka gane? Ni abin da nake nufi ƙwaya ɗaya ne. Shine ni kai ka san bana taɓa aikata abu sai dai idan ina da dalili. To ina da dalilin rayuwata da shugaban jam'iyya. Ina ƙarasa dalilin nan kuma na riga na gama da babinsa. Zan wuce gurin.
Shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya, shaiɗaniyar amarya.
Wa alaikum salam.
Eh to, akwai wani abu da yake damu. Abin yana ta damuna, kuma na ga ya kamata a matsayinka na wanda ake zaune da kai cikin mutunci a unguwa, kamar yaya kake a goma, sai na ga bai kamata a ce an bar abin ba a gaya ma ba.
Haka ne.
Matar gidan nan.
Matar gidan nan, matata kenan.
Eh. Okay. Akwai wajen da nake ganin ta a wajen joyin ne a cikin gari. Irin kamar waje ne da ake shan shisha da sauransu. To abin yana ta ɗan damuna, sai na ga bai kamata a ce ana tare ba kuma ba a sanar da kai ba, ko da a ce baka sani ba, ya kamata a ce ka sani.
Ka kuma tabbatar da abin da kake faɗa?
Eh.
To shi kenan yake. Na gode ƙwarai kaji. Zan yi bincike sosai akan abin. Na gode sosai.
Yawan cece ku cikin dawo ciki na al'umma. Ba a ki tsoron abin da zai je ya dawo.
Oga, lafiya me yake faruwa ne na ka turan kamace?
Wannan yarinya ce take nema ta raina min hankali. Tana so ta maida ni ban san abin da nake yi ba.
Wace ce?
Wannan reza ɗin mana. Kaga, kowanne a nan na san burinsa. Burinka ka mallaki lifan, kai ma burinka lifan. Ko? Ke kuma daman gwalagwalai ne. Zaka, kowa zai biya wa kansa buƙata. Kowa zai samu abin da yake buƙata. Yanda ake wa Najeriya budget na kuɗi, to bana mai gida ya ce sai za mu warwasa iya inda ran me yake so. Daman ke gwal ne ko shine burinki. To bana za ki mallaka. Da kuma ƙaryar da ina a ce wai irin iPhone 13, 14, 16. To yanzu ƙananan yara ne ma suke mallakar 16. Ko ba
Gaskiya ne oga.
Duk inda wannan yarinyar ta fito ta sa kafa da kai da shi ya kasance idan yana kanta. Duk inda ta bi idan ku yana kanta. Yawwa, za mu mallaki abin da muke buƙata. Kawai dai abin da muke tunani mu gama wannan deal ɗin. Duk inda muka sa kafa za mu gama, amma dai mu gama wannan plan A ɗin kamun mu tafi plan B. Kuna ji na? Yawwa, ba ni wannan jakar. Tana fitowa daga nan idan ku yana kanta. Kun ji? Duk inda ta bi ku bi, ko ba haka ba, ba kama kafar yaro. Yawwa, sai na fito.
Akwai abin da ya sa na tara ku a nan, saboda akwai maganganun da nake so mu tattauna da ku, musamman ma ke. Na kawo ki gidan nan ne na sa aka nemo ki domin ina so duk wata harkar abinci ki dinga kula da ita. Duk abin da nake so a girka min zan sanar da ke. Kina da waya ai?
Eh, ina da waya.
Zan sanar da ke, in ya so sai ki girka. Sannan ita Safna ina so ki kula da duk wani shige da ficenta. Duk abin da ya zo, ban ce ki mata magana ba, amma idan na dawo sai ki zo ki sanar da ni. Da fatan kin ji. Ina so kuma ki sa ido a kanta sosai da sosai. Wannan shine abin da ya sa na kawo ki gidan nan. Za ki iya tafiya. Kai kuma abin da ya sa na kirawo ka, kana yin aikinka da kyau, amma wannan abin da na gaya ma na baya, kar ka sake ka ƙara barin wata ta shigo gidan nan ko wani ba tare da izini na ba. Ina nan akan bakana, sannan ina sake jaddada maka. Sannan akwai wata ƙawar Safna, me sunanta ne? Tana nan dai tana sa glass.
Ranka ya daɗe, tabbas haka ne. Domin wannan yarinyar ai ƙawarta ce. Ran nan ta zo shigowa gidan nan muka yi ta tataɓurza da ita. Da ƙyar sai Hajiya ce ta zo ta shigo da ita. Dan kalar ta ni ba ta yi mun ba ne, kamar karuwa karuwa, shi yasa na ƙi barinta.
To keep it up, ka ci gaba da abin da kake yi. Kar ko Hajiyar ce ta zo ta ce ka bar ta, ka ce na ce kar a ƙara barinta. Kar ka bar ta ta fita. Kai ko Hajiyar ce ta zo za ta fita ba in ban sanar da kai ba, kar ka bar ta ta fita, kar ka buɗe mata ƙofa.
An gama ranka ya daɗe, ai kai ka ɗauke ni aiki, da abin da ka ce haka za a yi.
Idan ka yi aikinka da kyau, to akwai abin da zan yi maka.
To shi kenan ranka ya daɗe. Watan ai ya zo ya kusa da. To ina godiya.
Zan iya koma ke.
Eh, ka je bakin gate a kula da
To shikenan. Ranka ya daɗe.
Idan an liƙe nan sai nan ya ɓalle, in ka toshe nan sai nan ya ɓule.
Shugabanci yanka ji haka.
Kai kai kai. Tun ɗazu ake kira ni, tun ɗazu. Kaga abin mamaki. Miss call 50.
50?
Miss call 50. To ga sako ya shigo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya ta sake bidiyon nan.
Ta sake.
Wallahi ta sake yi, ta sake yi. Ta sabauta ni. Wallahi ta sabauta ni. La ilaha illallah. Wayyo Allah na yarinya.
A kawo mun ɗauki, a kawo mun ɗauki, a taimaka mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kawo mun ɗauki, a kawo mun ɗauki.